الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice za mu yi bayani ne kamar yadda aka nema akan aikin hajji da umra, wanda suka taɓa zuwa ko sun sha zuwa, in sun ji su ƙara yaƙini, wanda ba su taɓa zuwa ba kuma su fahimta. Allah ya sa kuma bayanin da za a yi, Allah ya sa dukkanmu nan kowa Allah ba shi ikon, wanda suka je Allah ya sa su koma, wanda ba su je ba kuma Allah ya sa su je, ko bana ko baɗi. Kafin mu ci gaba za mu yi talbiya kamar sau uku. Abin da na faɗa kowa ya faɗa, za mu yi sau uku talbiya. Labbaik Allahumma labbaik.
لبيك اللهم لبيك.
Labbaik la sharika laka labbaik.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Innal hamda.
إن الحمد.
Wan ni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik.
لبيك اللهم لبيك.
Labbaik la sharika laka labbaik.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Innal hamda.
إن الحمد.
Wan ni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik.
لبيك اللهم لبيك.
Labbaik la sharika laka labbaik.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Innal hamda.
إن الحمد.
Wan ni'mata.
والنعمة.
Laka wal mulk.
لك والملك.
La sharika lak.
لا شريك لك.
Alhamdulillah, wannan shine talbiya, abin da ake faɗa a wajen aikin haji. A haji kala uku ne, wato ƙwaya uku ne. Akwai haji ifradi, akwai haji ƙirani, akwai kuma haji tamattu'i. Duk wanda yake son ɗaukan ɗaya daga cikin uku nan a wajen aikin haji yayi, in ya san ƙa'idojinsa. Amma shi hajin kansa wato yana da rukunai guda huɗu. Abinda ake nufi da rukunai kamar farilla, wanda a cikin hudun nan idan mutum ya bar ɗaya to aikin hajjinsa ya ɓaci. Na farko shine niyya. Lokacin da za ka sa kayan harami na aikin haji, to ana buƙatan za ka yi niyya. Niyyan nan rukuni guda ne. Na biyu kuma shine sa wato kayan harami da za ka yi aikin haji da su, sa su su yi ma rukuni guda ne. Na uku kuma tsayuwan Arfa, shi ma rukuni guda ne. Na huɗu kuma ɗawaful ifada, shi ma rukuni ne. To wa'annan guda hudun nan su ne rukunin aikin haji. Idan mutum ya bar ɗaya cikin guda hudun nan, to aikin hajjinsa babu shi, ya faɗi. Za mu yi bayani takaitacce akan hajji ƙirani da tamattu'i, a hajji ƙirani da hajji ifradi, sannan mu dawo mu yi cikakken bayani akan hajji tamattu'i. Hajji ƙirani, idan alhaji sun sauka a Jidda, daga kowace ƙasa mutum yake, musamman ma mu nan kan mu ce mutanen Najeriya ko kuma mu nan mutanen jihar Gombe, idan an ɗauke mu daga airport an sauke mu a Jidda, to idan daga Jidda Makka za a tafi kai tsaye, to a nan Jidda akwai banɗakai da wurin yin alwala. A nan za a je a yi wanka, a yi alwala, za a yi wanka, a sa harami, a dawo waje gun akwai gun yin alwala, akwai famfuna, sai a yi alwala.
Kuma duk an riga an sa harami dama tun a banɗaki, an cire kayan gida. To a wajen yin nafila, bayan ka yi alwala ka je masallaci za ka yi nafila, za ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura wadda ta sauka gare ka, kai sallama. To idan za ka yi ƙirani, za mu bayani akan ƙirani, shi mutum zai yi sai ce labbaika Allahumma hajjan wa umratan labbaika, sannan ya ce labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan din zaka maimaita sau uku. Mai haji ƙirani muke bayani a yanzu. Yayi abin da ya ce yayi niyyan zai yi hajji da umra ga baki ɗaya a niyyan su ne yanzu da ya ɗin nan. To shikenan sai a tafi a hau mota in daga Jidda Makka za a tafi. In an je Makka an nuna masauki inda za a sauka, shikenan ba ɓata lokaci za a fito. In akwai buƙatan kama ruwa, akwai kowane gida, kowane masaukai akwai banɗaki, sai a shiga a yi duk abin da ake buƙatan za a yi, a yi alwala. Dama shi mai ƙirani ya riga niyyansa tun a Jidda, yanzu an zarce ne zuwa Makka. To in ya zo, aka zo Makka, in an fita daga masauki an sa an yi alwala, an tafi harami inda Ka'aba take. To idan aka je za a fara ne da ɗawafi. Mai ƙirani da dukkanin wanda ba ƙirani ba ma dai abin da za a fara yi shine za a yi ɗawafi. In an yi ɗawafi sau bakwai, aka kewaya sau bakwai, daga Hajar Aswad ake ɗaukan yin ɗawafi ɗin, ake kewayawa sau bakwai. Bayan an kewaya akwai gefe guda akwai maƙamin Ibrahima ta dama hakan nan, sai a yi nafila raka'a biyu. Shikenan sai a tafi Safa, a hau Safa. Idan an je Safa an yi Safa da Marwa sau bakwai. Za mu yi cikakken bayani in mun dawo kamar magana haji tamattu'i. Muna yanzu muna magana kan mai ƙirani ne. To yanzu shi mai ƙirani yanzu abin da ya yi, ya yi ɗawafil ƙudumi ne, ɗawafi na shigowa Makka, shi ya niyya, shi ya yi yanzu. Saboda haka yana nan shi kuma mai ƙirani ba zai cire haraminsa ba tun da ya saka, ba zai cire ba, rana ɗaya za su cire da mai haji ifradi. To shi mai ƙirani ya yi ɗawafil ƙudumi ne, sannan yana jira ranar fita, yawmat tarwiya, ranar fita Mina, a fita tare da shi, iya sanye da wannan kayayyaki, a je Arfa, a dawo, a zo a yi jifa, a yanka. Mai ƙirani yana zai yanka dabba kamar da mai tamattu'i zai yanka, amma mai ifradi ba zai yanka komai ba shi. Shikenan in an zo an yi ɗawafil ifada, to yanzu an yi aikin haji kenan. Shi mai ƙirani da shi da mai ifradi za su fita zuwa Tan'im, wani da daji ne amma yanzu ya shiga cikin gari. A can zai je ya sake jaddada niyyansa na haji da umransa. Mai ifradi kuma yanzu zai niyyan umra, a dawo a zo a sake yin ɗawafi, shi ne ɗawafin ifada. Sannan kuma bayan yi ɗawafin ifada ya je ya Safa da Marwa ya dawo. To mai ƙirani ya gama ƙiraninsa kenan. Mai ifradi kuma, shi kuma a lokacin da ya sa haramin Makka dai, bayan ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi nafila, mai ifradi zai ce ne labbaika Allahumma hajjatan labbaika, sannan ya ce labbaika la sharika lak, labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika lak, labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mai ifradi wato yanzu ya ce ya yi niyyan aikin haji zalla, shi kaɗai ya yi niyya, shi kuma haka zai har a je Makka a yi ɗawafi. In an yi ɗawafi, shi ma ɗawafin ƙudumi ne nasa. Sai ran da aka je Arfa aka dawo, ya jifa, ba yanka a wajensa, shi yanka bai kama shi ba, yankan da zai yanka. Sannan ya dawo ya ɗawafin ifada ba an dawo daga Arfa. To shi ma bayan an dawo daga Arfa an koma Mina aka yi kwana ɗaya ko biyu, faman ta'ajjala fil yawmaini ko fala isma alai.
In a kwana 2 ya taƙaita, to ya gama aikin hajjinsa mai ifradi. To amma tamattu'i, mu nan mutanen Najeriya yawanci tamattu'i muke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce shi hajji ifradi yayi dan hajjinsa ɗaya ne. Sannan ya ce da zai sake komawa da tamattu'i zai shi ma. Saboda haka mutanen Najeriya yawanci hajji tamattu'i ake. Yanzu shine za mu yi bayanin hajji tamattu'i ɗin. Shi mai hajji tamattu'i bayan ya sa ya yi wanka, ya yi alwala, ya zo ya yi nafila raka'a biyu, abin da zai faɗa: labbaika Allahumma umratan labbaika, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Abin da mai tamattu'i zai faɗa kenan. Labbaika Allahumma umratan labbaika shine niyyar mai haji tamattu'i. In ya faɗi wannan sai ya talbiya sau uku, shikenan. Wato ma'ana yanzu yayi niyyan aikin umra ne, abin da ya faɗa kenan. Shikenan sai a hau mota. Alabishi inda wuri aka tafi, akan fara ta Madina ne. To idan ta Madina za a fara, bayin wanka a Jidda, bayin alwala don yin shiga wani kayan aikin haji, sai dai in za ka yi wanka don jin daɗin jikinka, ka yi alwala kuma don salloli da suke kanku ko na farilla da kuma nafila, amma ba abin da za a saka a Jidda inda Madina aka dosa. Shikenan sai a kama hanya da mota. Dama idan kun sauka a Jidda, muɗawwaf ɗinku, wato masu aiki a hukumar alhazanku, suna zaune suna jiran isowar jirgi. Da jirgi ya sauka, kun gama da ma'aikatan iyafar, kun gama da su, kun fito nan sarari inda masallaci yake. To su ma'aikatanku suna zaune a wajen, akwai mota da aka turo wanda za ta ɗauke ku, za a karɓi faso ɗin kowane mutum ɗaya. Suna da takarda empty, a rubuta sunan kowane mutum da faso ɗinsa. Idan motar mai ɗaukar mutum 40 ne, za a karɓi faso ɗinku na ku mutane 40, sannan da sunayenku, sai a danƙa wa direba fasunanku. Yanzu ba ku da faso a hannunku sai ID card. Takardan da aka rubuta suna kuma za a yi kwafin ɗinta guda biyu, za a bai direba guda ɗaya, wanda zai shugabanci tafiyanku a wannan motar shi kuma za a bai guda ɗaya. Saboda duk inda aka je aka tsaya, akwai inda ake tsayawa in an taya daga Jidda kafin a je Madina, akwai wani waje inda ake tsayawa, akwai masu buƙatan cin abinci, akwai masu buƙatan yin ɗahara da sauransu. To ana tsayawa a nan. To in an zo an gama, an zo mota, za a shiga mota ko kuma kowa ya shiga, dole sai shi wanda yake shugabantar tafiyan ku, takardar da ke hannunsa, sai ya kira sunan kowa, an ji kowa yana nan a ciki. Shi kuma direba yana riƙe da takarda, ana karantawa, shi ma yana dubawa. In an tabbatar da kowa ya shiga, sannan sai a kama hanya a zo Madina. To idan an zo Madina, idan dai ba lokacin da aka zo an rufe masallacin Madina ba ne, don ana rufe masallacin inda manzon Allah yake, ana rufewa bayan ƙarfe 10 zuwa 11 ana rufewa, sai kuma kamar ƙarfe 4:30 na can sannan za a buɗe. Amma masallacin Makka ba a rufewa dare da rana, awa 24 ba a rufewa shi, amma na Madina ana rufewa. To idan lokacin da kuka zo, idan dai ba masallacin a rufe yake ba, abin da za ku fara yi daga zuwanku masauki, kun kama ɗakin ku da aka ajiye ku, ba abin da za ku yi sai ku yi ƙoƙari ku yi wanka, ku canza kaya masu kyau, ku sa turare, ku zo ku tafi masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo, abin da ake farawa da shi, sai ku yi nafila raka'a biyu. Kowa ya nafila raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ku zo ziyara wajen kabari. Kabarin an gine shi, da ba a gine yake ba, amma yanzu a gine yake. An sa ƙofofi na zinare. Ƙofofin suna nan guda uku a jere. Na manzon Allah shi na farko. Alhaji, idan ka zo za ka ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullahi barakatuh." Ka yi masa sallama. In akwai abokanka ko ƴan uwa wanda suka ce ka isar da godiya, ka isar da gaisuwansu wajen manzon Allah, to ka faɗa, "Wane kaza ya ce in gaishe ka, ya Rasulullahi. Wane ma ya ce in gaishe ka, wane ma ya ce in gaishe ka." Duk wanda suka baka sako sai ka bayyana, manzon Allah yana jin ka. Sai kuma sai kai addu'a, duk abin da kake buƙata na alkhairi ko na tsari na shari, duk abin da kake buƙata sai ka faɗa. Sai ka matsa taku ɗaya ta damanka, Daidai ƙofar ɗakin Sayyidina Abubakar kenan, sai ka faɗi "Assalamu alaika ya Ababakar Siddiq wa rahmatullahi ta'ala barakatu." Sai ka yi addu'a, sai ka sake takawa taku ɗaya ta daman naka har yanzu daidai ƙofar da Sayyidina Umaru yake, sai ka ce "Assalamu alaika ya Aba Hafsi Umar bin Khattabi wa rahmatullahi ta'ala barakatu." To sai kai duk addu'an da kake buƙata, sai kai ko na gu ɗaya daga wajen manzo Allah da Abubakar da Umar ɗin, duk ko ina gun amsan addu'a ne. Zan ɗan yi wani gayauna akan maganar isar da gaisuwa. Wata rana wannan Sharu Muhammad Allami na Zaria shi ne ke ba labari, kuma abin da ya faru ɗin a mutanen Zaria ɗin ne. Wani an ai zai je Makka, sai ‘yan abokan suka rinka cewa "Wane, ka isar da gaisuwa ta wajen Annabi." Wane ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sai ɗaya cikin sai ce "Ni ban gaishe shi ba, in ka je kar ka ce ni ba na gaishe shi." Shikenan, ya ce to shikenan. Suka tafi. Bayan sun ya je Madinan, sai isar da saƙon gaisuwan wanda suka ce ya gaida Annabi, ya isar da gaisuwa, sai bai faɗi maganan wancan ba. Sai ya kwanta bacci ya ɗauke shi a masallacin. Sai a mafarki sai ya ga manzo Allah ce "Yaya ka isar da aikan mutanen da suka ce ka gaishe ni ka faɗa? Wanda ya ce bai gaishe ba, me yasa baka faɗi sunansa ba?" Sai ce "A to ya Rasulullah, na ga magana ba mai daɗi ba." Ce "To ga can a kwance iya bacci, ga wuƙa nan, za ka aikata mun na faɗa maka?" Ya ce "Ƙwarai ya Rasulullah." Ce "To je ka yanka shi." Sai ya tafi a mafarkin ya je yanka shi, ya dawo. Allah da ikonsa, bayan dawowansu Najeriya, sai wanda ya fara tambaya da ya je Zariyan, "Ina wane?" Cewa da ai ya mutu. Amma abin mamaki, abin da ya ba mu mamaki, ɗakinsa a kulle da sakata, ya mutu ba a sani sai da aka buge, sai da aka karye kofan, amma sai aka same shi a yanke da wuka. Sai ya ce "To ni ne yanka shi." Sai karanta tarihin suka ji. Saboda haka wanda ya baka saƙon gaisuwa, to ka isar da gaisuwa, ko mutum nawa ne, kar ka kosa ka isar da gaisuwa. To muna magana haji tamattu'i kenan. To me haji tamattu'i shikenan, in an yi wannan nafila, to ana iya dawowa gida a kwanta a huta, inda daddare ne sai a kwanta a huta, sai kwar a dinka yin kasala wajen zuwa masallaci. Ba wai sai an ji kiran sallah za a je ba, ana buɗe masallacin tun kaman ƙarfe 3:30. Kafin a buɗe ma za ka samu mutane juga guda suna jiran a buɗe masallacin. Idan an buɗe kuma a guje, daman takalmanka na hannu, a guje ake shiga. Abin da ake gudu in an shiga ɗin nan, ana so ne a je wajen inda manzon Allah yake cewa "Ma baina baiti wa minbari raulatun min riyal janna." Tsakanin gidana, ɗakina da minbari na dausayin aljanna ne wurin. To gudun da ake, kowa so yake je wannan gun ya kama waje a nan ya nafila a wajen. In ka je, in ka ce ka shiga aljanna baka yi ƙarya ba, dan haka manzo Allah ya faɗa. To wannan gudun da ake dan aje wannan wajen ne. Shikenan, idan an sallan asubahi, an buɗe masallaci, an shiga, an yi nafiloli, an yi sallan asubahi, an yi addu'o'i, cikin sai a dawo masauki. Kowane alhazai masauki a Madina gwamnatin tarayya ne take biya. Saboda haka kowane gida za ka iya shiga, ba wai sai na jihar ku kawai ba, ko ina na jihohi da dama za ka same su a gida ɗaya, tunda na gwamnatin tarayya ne, ba biya ba, ba ku ne kuka, ba gwamnatin jihar ku ne ta biya ba. Ku gama kwanakin da za ku gama. Idan an yi sa'a daga Madinan aka fara, ana bari a kwana 8, ana samun salloli 40 yadda ake so kenan. To an samu salloli 40 ɗin nan, to shikenan, in daga sallan isha ne sallar ku 40 ta cika, to za ku dawo masauki, ku sa mota tana jiran ku, sai ku zo ku ci abinci, in za ku canza kaya ku canza kaya, ku saka daman dai ba kayan ku dama na gida ne. A ɗauke ku, za a tafi da ku zuwa Makka. In an zo Zulhulaifa sai a dakata a wajen. Mu mutanen Gombe muna ni kamar ni yadda ke kwatanta tsakanin Madina da Zulhulaifa ɗin, kamar a tahi ne daga nan Gombe a yi gabar a ce an je Kwada, to kamar nan ne Zulhulaifa take. Akwai masallaci a wajen babba, akwai ɗakunan banɗakai na maza daban na mata daban. A ƙofar banɗakin maza za a ga mutum namiji an zana shi, A ƙofar ɗakin banɗaki na mata ga mace an zana ta da lulluɓinta, don kar ka ce baka gane ba. To shikenan, in an je nan, to dama Alhaji kana da dama, in kaga dama ka sai haraminka a Najeriya ka tafi da shi. Amma dai ni abin da fi sha'awa in saya a Makkan yafin in saya a can ƙasar yafin, ko ka saya a Madina, ko kuma a nan Zulhulaifa, ga harami nan, akwai mai tsada, akwai mai arha, wanda kake so za ka saya. In ka shiga ɗakin wanka, ka yi wanka, ka ɗaura haraminka na yafawa, ka yafa, sai ka fito ka zo gun yin alwala, ka yi alwala, kayanka na gida kuma ka sa a ledan da ka cire haramin naka, a wannan ledan za ka sa kayanka na gida. To a nan mai hajji tamattu'i shine zai yi wannan niyya. Ko mun dawo baya a cikin bayanin magana? Mun dawo baya ko? Ba mu dawo ba ko? To shikenan, a nan mai tamattu'i zai ce labbaika Allahumma umratan labbaika, labbaika Allahumma labbaik, sai talbiya sau uku, sai ya fito a zo a shiga mota. Ku alhazai, tun daga Madina kafin ku kai ku je Zulhulaifa, kar ku yi gidadanci. Waɗansu kamar gidadanci, amma ba gidadanci ba ne. Ku nemi wani tsumma, kyalle ko kore ko baki ko ja, wanda dai za ku gane. Ku je gaban motan ku, ku ɗaure kyallen guda ɗaya, ku zo bayan motan ku ɗaure kyallen guda ɗaya, ku yi bayani wa dukkan wanda yake bato, in kun ga mota mai wannan kyallen, to motar mu ne nan, ita za mu zo mu shiga. Dan ba mamaki in kuka shiga masallacin, kafin ku ƙare abin da za ku yi ku fito, sai ku samu motoci kamar 100 sun kewaye motar ku, kuma duk iri ɗaya, kuma namban su ba na Arabi ba ne, namban su na Arabi ne, ba na boko ba ne, lissafin na Arabi ne. Saboda haka ba abin da zai sa ka gane motar in ba wannan kyallen da ka ɗaura ba. Sannan kuma mutanen cikin motar ma wanda kuke tafi tare da su ɗin ma sai su ɓace maka, dan da kowa da kayan gida ne, ka gane rigan wane kala kaza ne, rigan wane. Yanzu ko kowa an zama iri ɗaya, duk harami nan ma zai kasa gane mutum. Saboda haka sai a mota za ku gane junanku. Shikenan, in an shiga mota daga Zulhulaifa zuwa Makka, kuna ta yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ku yi ta faɗa tun daga Zulhulaifa har zuwa Makka. In kun ga dama, mutum ɗaya cikin motan zai iya faɗa kuna amsawa, haka ma ya fi sauƙi, ɗaya yana faɗa ku kuna amsawa. Idan ka gaji, sai ka kwanta ka huta, ko kai shiru ka huta. Ni ina kwatanta nisan tafiyan daga Madina zuwa Makka kamar nan da Jos ne nake kwatanta tafiyan. To shi kenan, na haka ne ko? Yawwa, to ya kai nan Kano. To saboda haka za ku yi ta yin talbiya. In kun haɗu in su motoci za su yi inda kuka fito nan za su je, kuna yin talbiya, su ma suna yin talbiya, ku wuce. Haka za a yi har a iso Makka. Idan an iso Makka, kun shiga Makka, an kai ku masaukanku, kun shiga, kun kai ‘yan jakakkunanku ɗakinku, iyaka gadajen da suke ɗakin, iyaka yawan mutanen, sai ku ajiye kayayyakinku. Shikenan, in akwai buƙatan kama ruwa, a je a kama ruwa, a sake yin alwala, sai a taho a tafi harami. Za ku ci gaba da yin labbaika sai kun je kun hangi ɗakin Ka'aba, sai ku daina talbiya, bayan talbiya lokacin. Shikenan, sai a yi ɗawafi. A yi ɗawafi kamar yadda muka faɗa, za a fara ne ta Hajar Aswad. Da Hajar Aswad ɗin sun sa wani baƙin tayil daga Hajar Aswad ɗin ya miƙe har zuwa ɗakin Safa, har zuwa Safa. To amma daga baya sun shafe wannan ɗin, wai mutane suna yawan tsayawa suna yin addu'a a wajen, su ba sa so tsaya su ga an tsaya yin addu'a. Za ku ga idan kun je, Larabawa wannan makiya Annabi, in da kuka je kabarin Annabin, makabar gun Raula ɗin, za ku yi addu'a, sai suna ce haram, haram, wai ku fita kar abin nan. To daɗin mutanenmu, su ma san me suke faɗa, don haka ko sauraron su ba sa yi, sai a ku yi abin da yake gaban ku, ƙyale su kawai. Shikenan, idan an yi ɗawafi, ɗakin yana da dungu guda huɗu. Wannan dungu na farko daga nan, wanda daga nan ake fara ɗaukan ɗawafin, shine Hajar Aswad.
In kun zagaya, akwai dungu na biyu, ana yin addu'a gun. In an je dungu na uku ba a tsaya yin addu'a, sai dai akwai wato Baiti Ismail. Akwai wata ƙaramar katanga da aka yi ta a jikin ɗakin, ana cewa ɗakin Annabi Ismaila ne. To a nan ma akwai santa ta sama, akwai indararo. Santan indararon nan, an ce daga nan santan indararo ɗin nan santan masallacin Annabi na Madina. Don haka yin addu'a wajen karɓaɓɓiya ce sosai in an je. To idan an yi ɗawafi sau bakwai, sai a koma Maƙamin Ibrahima, a yi nafila raka'a biyu. In an yi nafila raka'a biyu, to wannan kai mai tamattu'i, abin da kai yanzu ɗawafinka yana ɗauke da abu guda biyu ne. Ka yi ɗawafil ƙudumi, sannan kuma ka yi ɗawafi na umra. Yanzu ka yi ɗawafil ƙudumi, ka yi ɗawafi na umra. Sai ka je akwai gun shan ruwan Zamzam, sai ka ɗebi ruwan Zamzam ka sha, sai ka tafi wajen Safa da Marwa. Wajen Safa da Marwa, ɗakin Ka'aba ɗin, masallacin kewayen haka yana da ƙofofi 91 ƙofofi. Sannan kuma a sama kuma akwai husumiya guda biyu a haɗe, nan biyu, nan biyu, nan biyu sun kewaye. Amma akwai gume guda ɗaya, shi ɗaya ne, ba biyu ba ne. To ko baka tambayi kowa ba, inda ka ga husuma guda ɗaya ɗin nan, to nan ne wajen Safa da Marwa. Sai ka doshi wajen kawai, sai ka shiga, ka fara ta Safa, ta nan ake farawa kan dutsen Safa. Idan ka hau, ka juyo fuskan ka kalli ɗakin Ka'aba, ka yi addu'o'in duk da ya kamata ka yi, da naka da na waɗanda suka ce ka yi musu addu'a, duk ka sa sunayensu, ka yi addu'a, karɓaɓɓiya ce. Sai ka gangara ka tafi Marwa. A wajen gangarawa ɗin akwai a sama za ga kamar fentin kore daga nan zuwa can, can gaba akwai fari, nan ba akwai fari. To nan daga kore na farko ɗin nan ake so maza su yi sassarfa, ba mata ba, su riƙa yin tafiya gudu-gudu, ba a ruga a guje ba, ba kuma ana tafiya hankali ba, a yi gudu-gudu har iya wannan milayin ɗin, akara laini ɗin, zama ka yi sassarfa. In ka wuce gun, shi kenan kai tafiya a hankali. Haka za ka yi har sau uku, sauran ko ka yi tafiya a hankali. Wannan aikin maza ne banda mata wajen sassarfa ɗin. Idan ka je Marwa, ka yi kalli ɗakin Ka'aba, ka yi addu'a, ka yi ɗaya kenan. Ka ɗauko daga Safa, in ka zo Marwa ka yi ɗaya. In ka taya daga Marwa ka zo Safa ka yi biyu. In ka taya ka kuma Marwa ka yi uku. Za ka fara ta Safa, za ka ƙare ta Marwa. Idan ka ƙare, akwai ƙofa, ba ta ƙofar da ka shigo ba yanzu, akwai ƙofa inda za ta fita daban, ba ta inda ka fito ba. Nan za ta fita ne, shagunan masu aski ne. Za ga shagunan suna jere haka nan da yawa. Kowane shago ɗaya kuma akwai masu aski, aƙalla za su saka mutum 10 suna tsaye. To sai ka shiga shagon da kake so. In ka shiga, sai za a maka. Su man da suke aski a ciki ba za su tambaye ka, a nawa za ka biya ko kai kwashe nawa ne kuɗin, ba ruwansu. Mai karon kuɗin yana waje. Ko duk wani kuje da ka je ka zauna, shi ne zai zo ya maka saisaye ne. Sai ka fita, wanda yake ƙofar shagon ya ce maka kaza ne kuɗin, sai ka bayar, sai ka tafi abinka. To yanzu kai mai tamattu'i ka ƙara umra fa. Ka ƙara umra. Duk zaman da za ka yanzu kan maganar umra ka gama da ita, hajji kuma bai zo ba. Yanzu abin da kake yi yanzu kullum za ka zo ne ka yi ɗawafi na nafila, don an fi son baƙo yawaita yin ɗawafi, ba yawan nafiloli ba, saboda nafila a garin kuma akwai gunyi, amma can ba, amma ba ku da gunyin ɗawafi a garinku. Don haka baƙo in ya je ya fi mai da hankalinsa da ɗawafi. In son samu ne ma, kafin ku bar Makkan, ka yi ɗawafi bakwai sau bakwai. Mu mun gwada wannan mun yi, amma akwai wahala. Ka yi ɗawafin ka kewa sau bakwai, ka zo ka yi nafila Maƙam Ibrahim, ka yi nafila raka biyu, ka sake koma ka sake sau bakwai, hakan sai ka yi sau bakwai. Mun fara tun daga ƙarfe 8 na dare sai ƙarfe 8 na safe muka gama. To shikenan, ba dole ba ne yin wannan ɗin, amma falala ne da kuma sake samun mustajaba wajen addu'a. To shikenan, sai kana yin wannan aiki kullum sai ranan da aka ce watan Zulhijja ya kama, an ce yau 1 ga watan Zulhijja, to ranan 2 ga wata su hukumar alhazai suna zuwa suna manna a kowane masauki inda alhazai suke, ana mannawa cewa rana kaza Rannan ne ranar tarwiya, rannan ne za a fita Mina. Tarwiya ɗin, ranar tarwiya ɗin ranar 8 ga wata ne. 8 ga watan Zulhijja shine ranar tarwiya ɗin. To shikenan, dama yanzu da ka gama aikin umra ka dawo gida, ka cire harami na ɗaurawa da na yafawa, ka cire, ka sa kayanka na gida. Kana da dama ka ɗauki kayan wannan haramin ka je ka yi wa washimomin su wanke maka, su goge, ka biya su, ka zo ka ajiye, kana jira ranar fita Mina. Ko kuma ka wanke a gida, tun daga ruwa nan, ga kuma baho baho nan na wankewa, har ma akwai injin mai matsa kayan ma, ba in ka saka ba sai ka matsa da kanka ba, in ka ga dawa sai ka wanke kayanka. To kayanka ka ninke ka ajiye, kana jira ranar 8 ga wata. To an kafa muku tun 7, tun 2 ga wata, an ce ku ranar kaza ne 8 ga wata ɗin, ran ne za a fita Mina. To dan nan za ka shiga ban ɗakin ku, kai wanka, kai alwala, ka sa harami, ka yafa na yafawa, ka ɗaura na ɗaurawa, sai ka zo ɗakin ku, ba masallaci ba, ɗakin ku, masaukin ku, sai kai nafila raka biyu. To a nan ne za ka ce labbaika Allahumma hajjatan labbaika, labbaika la sharika lak, sai kai talbiya kamar kafa uku. A nan ne ka ce ka yi niyyan aikin haji, ka gama da umra kan ai tuntunin ko? To yanzu yau ka yi niyyan yin aikin haji, shikenan sai ka fito waje, ku fito kuna jiran motar da za ta ɗauke ku, ba jira ba, ita ce za ku samu tana jiran ku. Waɗansu ba sa sauraron motar da za ta ɗauke su, sai su haɗa kai, sai su ɗauki wannan, kamar tsofin alhazai su suka fi yin wannan, sai su ɗauki wata bus ko tasi ɗinsu, yawanci tasi ɗinsu ma jeep ne tasin, sai ku ɗauki tasi ko bus wanda za ta ɗauki adadin ku da kuka shirya haka, sai ta tafi da ku zuwa Mina. Wasu ko su jira mota. Da dai wancan karo da motan mutanen jihar Gombe da motan jihar Kwara, Ilori kenan, duk lamba 17 bakwai ne. Da haka in ka ga mota mai lamba 17 kawai sai ka shiga. Ka shiga ko ka ga Bayarbe ko Bahaushe, duka dai ɗaya ne. Motan, namba motan ku ɗaya ne. Haka za a ɗauke ku a kai ku Mina. 8 ga wata kuna Mina, za ku yi sallan azahar da la'asar, magariba da isha da asubahi. Kun yi wa'annan salloli, to shikenan, bayan sallan asuba za a zo, motoci za su zo, wanda suka kawo ku Mina ɗin za su zo, kuma har yanzu ƙofar masaukinku suna jiran ku, za su tafi da ku Arfa ranar 9 ga wata kenan. Da haka sai ku shiga mota. Amma mu mun bar motan mun tafi da ƙafa daga Mina ɗin zuwa Arfa ɗin, da ƙafa muka je. Za a ga a kan hanyar wucewa daga Mina ɗin akwai inda ake wuri da ake cewa Muzdalifa, ana wuce wannan waje har a isa Arfa. In an je Arfa, filin Arfa mai faɗi ne, ya kai daga nan zuwa Kwadan ɗin, duk filin Arfa ne. To in kun je, akwai kowace ƙasa akwai tanti tantinsu, ana sa dogon ƙyalle da sunan ƙasar a rubuce, ɗan ƙasar in ya gani ya san ƙasarsu ne. Mu nan za a buga na Najeriya. A Najeriya ma kowace jiha nasu daban. Kana bi za ga na jihar Gombe, za a gani sa a rubuce Gombe State. To sai ka je, to nan duk tantin da ka gani kana iya ka zauna in dai ba na mata ba. An keɓe na mata daban, na maza daban. Shikenan sai ku je ku zauna, ku yi, in kuna buƙatan alwala, akwai banɗakai ko kama ruwa, a kama ruwa, akwai banɗakai na maza da na mata, a kama ruwa a yi alwala. A Arfa an fi so a yawaita tsayuwa, a ta yin addu'o'i a tsaye ɗin. Idan wani a cikin ku alhazai ko ya zo da wani littafi ko ya haddace wani addu'a mai muhimmanci, zai ringa karantawa kuna faɗa, ya sama muku sauƙi, sai yana faɗa kuna faɗa, yana faɗa kuna faɗa. In an gaji sai a je a zauna a huta, har ma kwanciya ana yi, har ma bacci ana yi. In ka farka ka je ka sake alwala, ka sake dawowa, ka ci gaba da tsayuwa. To a Arfa nan ma ana samun masu abinci suna kaiwa, amma yawanci wato mu dai a wancan karo matan Goje da yake lokacinsa ne, su suka je suka rinka dafa soyayyun kaji. Bambancin kajinsu da na Saudiya, nasu an soya da ƙoyi, na Saudiya kuma da suke dafawa ba ƙoyi, Kaji ne haka kawai. To suna raba kowane tanti tanti, aƙalla kowane mutum ɗaya zai samu kaza uku shi kaɗai a kowane rumfa. Mun je da wani hakimi, muna zaune ana cin naman kaza, sai ce, "Baba, ta yi mu koma baya, mutane ci kaga hakimin nan." Ya tashe muka fita muka koma bayan tanti ɗin, muka ci a can, sannan muka dawo ciki. To shikenan, haka za a yi ta yi, za a yi ta addu'o'i har rana ta faɗi. Amma tun bayan la'asar mutane yawanci suke zuwa su shiga motoci, saboda motocin kamar suna yi mutane kaɗan, sai a shiga motoci a je a zauna tun bayan la'asar. Da an yi sallar la'asar sai a je a zauna. Daman azahar da la'asar gaba ɗaya ake yin su, raka biyu ake yi. Shikenan sai a je a zauna cikin mota. Ba za ku in rana ta faɗi ba za ku yi sallar magariba ko isha a nan Arfa ba, ba a yadda ba, sai kun zo Muzdalifa inda kuka wuce ɗazu ɗin nan, sai kun zo wajen. Idan kun zo wajen, to a nan ne za a sallar magariba da isha. Wasu fa kafin a zo Muzdalifan suna fa mota a zaune sai sun kai kusan 11 ko 12, saboda yawan motoci, go-slow, ga mai ba da hannu a wuce, amma kan ku samu motar ku ta motsa ta bar wajen sai ku kai 10 kuna tsaye a wajen. Amma a yadda ku yi sallar magariba a gun ba ko isha, sai kun zo Muzdalifa. Kun zo Muzdalifa, nan ne za a sauka, nan ne za a yi sallan magariba da isha. In za a ci abinci, a ci abinci. In za a sake alwala, dukkanin duk wuraren da mutane suke tsayawa, to an yi musu banɗaki a wajen, suna ba su da bukatun sai sun je sun nemi a ina za su tsuguna. Saboda haka akwai gun tsugunawa. Kuma ana samun roba da yake suna raba, wa'insu suna raba Zamzam a irin roban faro ɗin nan. To Zamzam ne, in ka shanye sai ka riƙe roban, kar ka jefar da ita. In an zo nan Muzdalifa inda za ku yi sallar magariba da isha, sai ka tsini duwatsun da za ka yi jifan Jamratul Aqaba, wanda ake cewa jifan shedan. To sai ka ɗebi guda 49, su ne za ka ɗiba sai ka zuba a cikin wannan roba ka rufe. Idan an yi sallar asubahi, a can wani gefe a nan Muzdalifa ɗin akwai wani masallaci can, za ka hangi gulab, koren gulab a kunne a ƙofar masallacin. To nan ne wato menene, Mash'ar Haram ko? Can ne za ka samu Mash'ar Haram, masallaci ne za ka shiga kwai nafila in lokacin rana ta fito. In rana ba ta ba za a yi nafila ba, sai dai kai addu'o'i ku kama hanya ku doso Mina, masaukinku inda kuka zo aka ɗauko ku aka kawo ku Arfa, nan za ku dawo. Shikenan, yanzu idan kun dawo Mina, a ƙa'ida sun fi son in za a fita jifan wannan jamra sai rana ta gota, sai bayan 12, shi bayan 12 da rabi, 12:25, to nan ne rana ta gota. To amma yanzu da yake an yi yawa, alhazan sun yawa, wato daga wannan lokacin zuwa dare ba isan mutane, kuma ana yawan cunkoso, nan ma ake samun yawan mutuwa sosai saboda yawan jama'a. Don haka ko da hantsi ne sai ku tafi kama hanya ku je. Kaga yau 10 ga wata kenan kun dawo daga Arfa ko kun kwana yau 10 ga wata. To sai ka ɗauki roban da ka ɗauki wa'annan duwatsu ɗin nan. Akwai Jamratul Ula, ita ce a farko, sai ka wuce ta. Akwai Jamratul Wusta, sai ka wuce ta. Sai ka je Jamratul Aqaba, sai ka ɗauki duwatsu guda bakwai, kowane guda ɗaya sai ka yi bismillah, ka yi Allahu akbar, sai ka jefa, sai ka jefa guda bakwai. Ba ruwanka da wa'annan sauran wusta da ula ɗin nan. Sai ka dawo masaukinka na Mina, sai ka dawo wurin. Sa'annan idan akwai yalwar lokaci, yamma ba ta yi ba, sai ku wuce gun sayar da dabbobi, ka sayi abin da za ka yi hadiya da shi. Kai mai tamattu'i dole ka za ka yi hadiya. Wajen dabbobinsu ba irin namu ne nan kowanne an ɗaure shi a turke ko a jikin igiya ba. Shago ne a rufe da murfi mai raga, sai a gaya maka nan kuɗinsu kaza ne, wancan shago kuɗin kaza ne, wancan shago kuɗinsu kaza ne, sai iya ƙarfinka. Mu a wancan lokacin riyal 300 ake faɗa. Riyal 300 ɗin kamar kuɗin Najeriya naira 12,000 ne a lokacin. Lokacin Babban takardansu ta riyal 500, kuɗin Najeriya 20,000 ne a lokacin. Amma yanzu takardansu riyal 500 ɗin, kuɗin 60,000 ne a bana. Shikenan sai ka biya kuɗin, sai a baka tiket, sai a buɗe maka shagon, sai ka shiga ka zaɓi ragon da kake so ka fito da shi. Akwai mahautanmu baƙar fata, yawancinsu Katsinawa ne yawanci. Da muka yi magana da wani ya ce yawancinsu duk Katsina su suka faɗa, da fa Katsina nan ya yi haƙuri. To shikenan za su tambaye ka, za ku yanka da hannunku ne a riƙe muku yanka, ko kuma za a yanka muku? Abin da kuka zaɓa. In kun ce a yanka muku, sai a yanka muku. In kun ce za ku yanka, sai ku yanka. Ni na yanka na mutum huɗu a ɗakinmu. Sannan idan an yanka ɗin, za su tambaye ku, kuna da buƙatar naman a soya muku? In kuna buƙata, sai ku biya kuɗi, matansu su za su soya muku, sai ku tafi da su tantinku, ku nuna musu inda tantinku yake. In an soya sai a kawo muku, har wun za a zo a kawo muku. To haka suke yi. Nan ne a wancan lokaci muka ga wani ko aya ne, wato Cika Soro ɗan Bello Sabon Kuɗi, shi da abokinsa, muna tsaye wajen sayan rago, sai shi Cika Soro ke cewa, me za mu yi da wannan? Mu je mu sayi raƙumi. Raƙumi a lokacin kuɗin Najeriya 80,000 ne. Sai suka tafi wajen sayan raƙumi. To mu mun gama sayan namu, mun yanka, suna can ba su gama, ba su saya ba tukunna. Sai ga wani Balarabe ya zo da mota, ya buɗe, ko rufe motan bai ba, ya ce nawa kuɗin raƙumi kowane ɗaya? Ka gaya masa. Sai ya ciro jaka, ya ɗauro ɗauri ɗauri na kuɗi, ya ƙirga, ce a soke masa 25, ya biya kuɗin 25 kyau, ya kuma shiga mota ta ce a soke kawai, shi ba sai ya tsaya ba. Kaga su masu sayan raƙumi ɗaɗɗe su ma an gajiyar da su. Su sun rena mu masu sayan rago, su ku an rena su masu sayan raƙumi. To shikenan, ranan 10 ga wata kenan. Ranan 11, kashi gari 11 ga wata, sai ku tafi har yanzu ka koma wajen jifan Jamratul Aqaba. To da nan ne za ka jefi Jamratul Ula, ka je ka da dutse guda bakwai, ka jefi Wusɗa da dutse bakwai, ka je ka jefi Jamratul Aqaba da dutse bakwai. Shikenan, daga nan sai ka shiga, ku je ga mota nan a bus wanda za ta kai ku cikin Makka. A wancan lokacin cikin mota ɗin riyal 10 ne. Akwai saman kariya inda da ake sa kaya, nan mutane suke zama, sama riyal 5, cikin mota riyal 10, wanda ka zaɓa. In riyal 5 kake so sai ka biya, sai ka hau kariya, ka je ka zauna. To an kai ku Makka, abin da za ka yi kai Alhaji, sai ka yi ɗawafi. Ɗawafin da za ka yi yanzu ɗawafil ifada ne, wanda muka gaya maka ɗazu cewa yana cikin rukunai guda huɗu. In ka bar ɗaya ba kai ba, ba ka da aikin haji, shine ɗawafin ifada. To shi za ka yi yanzu, sai ka yi ɗawafin ifada, ka kewaya sau bakwai, ka zo maƙamu Ibrahima, ka yi nafila, ka je ka sha ruwan Zamzam, ka je ka hau a Safa, ka yi Safa da Marwa. Idan ka ƙare, ka tafi wajen shagon masu aski, ka je ka miƙa kanka a maka askin ƙwalkwabo, ba da aska ba, da wannan makanan za su maka askin su tattala kanka, don ba ka da wani sauran buƙatar aski yanzu nan gaba. Ka zo ka biya su, sai daga lokacin sai a dawo da kai Mina. In an dawo da kai Mina, in ka dawo Mina, ka kwana, kashi gari ka yi jifi jamra ta ula da wusɗa da Aƙaba. To daga nan in ka ga dama ba sake kwana a Mina da za ka yi, sai ka zarce Makka. To nan ne ma waɗansu alhazai yawanci da 'yan ƙunshe-ƙunshensu suke fitowa wajen jifan, nan ne ma yawanci suke kawo haɗari. Domin ka zo da ƙunshi, in ka ji matsi, ƙunshi naka ture za a iya faɗi ƙasa. In ya faɗi ko ni ya taka za mai faɗi, shi ko tattake shi za a yi ya mutu. To don haka in son samu ne, ka bar ƙunshe-ƙunshenka a can masaukinka na Mina. In kun gama ɗawafin, ku je ku ɗauki ƙunshe-ƙunshenku, ya kasance daga nan sai zuwa Makka kawai. Shikenan. To kai mai tamattu'i, yanzu ka gama aikin haji, ka ga da ka gama umra, yanzu ka yi ɗawafin ifada, ka gama jifa, yanzu ka gama aikin haji kwata-kwata, ba abin da ya rage maka yanzu, sai kana jiran kawai a ce ga mota ku zo ku hau, za a kai ku Jidda don tafiya gida. Shikenan, za ku dawo, ka cire harami, ka ajiye, In za ka sake wankewa ka sake, ba za ka sake wankewa ka ajiye, sai kuma shiga gari ne, yawon kallon gari da kasuwanninsu da sauransu. Ba abin da ya rage muku wannan sai yawo. Mun samu wani direba ya ce shi soja ne a Tabuka yake, ya ɗauke mu. Sai muke tambayansa, ni a kasuwan ko mu ga inda ake auna da shinkafa ba kawai. Ya ce ba Alhaji Muhammadu, ya ce shinkafa tikari na tikari nan, idan masu kuɗi lokacin sayan abincinsu shinkafa yayi, za a kawo musu tari mota guda, wanda ya ba cinye ba shi kan sai a fitar ta isfiya, su ake ba tikari. Wanda ake dafa muka koma saukai ɗin duk na tikari ne, na kyauta da ake ba su. To ina za ka sa, wa zai auna in an kunci buhun shinkafa? Wa mai auna? Ba mai auna. To shikenan, har in kun kammala wannan aiki, suna da wani abu na kyautata su Saudiya ɗin. Idan mutum bai girman kai ba, kullum akwai sabi, akwai abinci, tirela tirela biyu za zo, ɗaya a buɗe, ɗaya ko tana jiya an gama wannan kwali ne, ko na kwali da rabin kaza da shinkafa a ciki, da toilet paper da goge hannu, da turare a cikin toilet ɗin, da kunshin yaji da cokali a kowane kwali. Kuma wanda za a baka da farko ma guda biyu za a baka, kwali biyu za a baka, kaga kaza kenan guda kenan. To idan wannan motar in ka karɓi guda biyun ka je ka ajiye ka dawo za ka sa karɓa, ba za su ce ba a zuwan baka ba, ko za ka karɓa sau 10 za su baka, ba za su hana ka ba. Daman su bukatan su abin da suka zo da shi ya ƙare, shi ne sun yi aiki cikakke. In bai ƙare ba to ba su yi aiki ba. Da haka in za ka karɓa sau 10 ba za su hana ka ba. In wannan tiran ta ƙare ma wata za a kawo wajen. In kai mai haɗama ne, in ka rasa yadda za ka yi da su. To haka kullum akwai sabil, akwai DM, akwai da hantsi. In baka girman kai, kuɗinka ba za ka kashe wajen abinci ba. To haka za a yi har wata rana a masaukinmu wani ya zo ya tambaya cewa da Allah nan akwai mai kawo abinci ne? Aka ce a babu. Ya ce to zai dinga kawowa, zai kawo na karyawa da safe, zai kawo na dare. Saboda haka ya kawo wajen. Ina shugaban ɗakin? Aka nuna masa wani batangale, wani Alhaji Amadu. Aka ce shi ne shugaban wajen. Ya yi alƙawarin shi ba zai karɓi na kowa ba sai nasa. Bayan ya karɓa, ya an yadda zai bayar, ya tafi. Sai wani mai mota ya zo tsaya, shi ma zai zo tambaya. Sai wancan ɗin ya dawo da gudu, shi na riga ka, ka tafi ka je ka nemi wannan gun, na riga ka, na kama wajen. Kyauta ne fa za a kawo muku abincin fa ake kamawa. To haka a Arfa kuma wani cika trailer da lema na buɗe maganin rana yana rabawa. Wani ya karɓa da yawa ya tada, wani kuma aka wata mota ta zo kuma da bargo irin birgiman kula ɗin nan, wani biyar bai karɓi guda 30 ne ya karɓa na ajiye, ya karɓa ya kai sun kai 30 ya tara. Wajen tafiya da sai da zai da su ya ɗauki ɗaya ba sauran a wajen. To haka, to wannan shine a kar ina ganin mun kai mun cinye lokacin ko? Sai ɗawafil wada'i. Idan an gama, ranan da aka ce za a zo da mota za a ɗauke ku zuwa Jidda, za ku tafi. In an ce yau da safe mota za ta zo ta ɗauke ku, to yau da daddare ku kuma, in an ce yau da safe za a zo a ɗauke ku, in da daddare aka ce za a zo a ɗauke ku, to da safe in kun je sai ku yi ɗawafil wada'i, ɗawafi na bankwana. Idan motan bata zo ba daren yau, kuma ku kun yi ɗawafi akan yau za a tafi, to kashi gari ɗawafin ku ya isfiya, sai kun sake. In an zo da wata mota, an zo da mota sai yau motan ta zo, to sai kun sake koma kun sake yin ɗawafi. Ya kasance daga wannan ɗawafin tafiya za ku sake kwana ba. To an yi haka, to sai an gama kenan. Sai ɗaki, kowane ɗaki masaukai akwai masu bin mutane, mutanen mutukari wanda suke zuwa suke su shirya maka kayanka da kai saya na tsaraba za ka kawo gida, su shirya maka su ɗaure ka biya su. Kowane ɗaki akwai wannan da jakkunan, ko da in ka ga dama za ka sayi jakkuna a Makka, in ka ga dama wanda hukumar zai ta baku da shi za ka saya, duka da yadda ka ga za ka yi. To wannan shine takaitaccen bayanin aikin hajji. Mun yi bayanin yadda a hajji tamattu'i yake bisa ga yawancin mutanen Gombe ko mutanen Najeriya, yawancin hajji tamattu'i muke yi. Da fatan Allah.
Wuraren ziyara a Madina.
Akwai wuraren ziyara a Madina. Da farko akwai Masjidil Quba. Masjidil Quba masallaci da manzon Allah ya koma daga Makka ya fara yin sallah a wurin, a Masjidil Quba, kafin ya shiga cikin Madina. Da tana bayan gari, yanzu ita ma ta da cikin gari. Da na ji an ce bana ana ƙara faɗaɗa masallacin. Da abin da masallacin yake ɗauka bai yi mutum 1000 ba, amma yanzu an gina, an faɗa shi, an ce in an gama aikin zai ɗauki mutum 66,000. An faɗa shi sosai. To wannan masallacin ana shiga ai nafila, akwai gunyin alwala. In alwalka ta kare, za ka shi kai alwala, ka zo kai nafila raka'a biyu, sai ka roki Allah duk abin da kake buƙata, karɓaɓɓiya ce addu'an. Sannan kuma akwai Masjidil Qiblataini, duk a Madina ne, a wani waje. Masjidil Qiblataini, zuwan manzon Allah sai Allah ya ce masa za su ya daina kallon Ka'aba, ya ringa kallon Baitul Muqaddis. Baitul Muqaddis, ita Madina tana arewa da Makka, shi kuma Baitul Muqaddis yana arewa da Baitul Muqaddis din. Dan haka za su yi sallah sai su kalli arewa. Manzo bismillah mai da su. Manzo Allah sallallahu sallama baya jin daɗin kallon Baitul Muqaddis din, yafi son Ka'aba. To amma tunda umurni ne na Allah, ya zai yi? Haka suka yi wata 6 suna kallon Baitul Muqaddas. Rannan bayan wata 6 ya cika, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu: sallan azhar yanzu da za a yi, ka gaya manzon Allah su kalli Ka'aba, kar su kalli Baitul Muqaddas. Jibrilu har saurinsa ya zo ya sa manzon Allah ya kabbara, sabai an yi kabbara. Allah kuma ya ce wannan sallan ta azhar a kalli Ka'aba, kuma gashi yanzu an yi kabbara. Saboda haka Jibril sai ya sunkuya, ya kama ƙasar masallacin, sai juya ta, suka kalli Ka'aba. Amma wanda suke masallacin ma ba san an juya ba, amma an juya su. Haka aka yi sallan. To addu'a a wannan waje, Masjidil Qiblatain, yana nan, wato ta yamma ga haraba, ta gabar ga haraba gun zuwan liman. Can an sa jan gulab, nan an sa koren gulab. Gun jan gulab ɗin nan gun sallan da ake na da ne, na koren shine na yanzu. To wasu alhazayin sun je, kowanne sun yi nafila a wajen, tunda annabi ya yi. Su je su yi a wancan din, su dawo su yi a wannan din. Wasu kuma sai su takaita a na yanzu. Ni ma dai sai da aku guda biyun duka, tunda annabi ya yi. To akwai wani masallaci, Masjidi Mustajaba, ana karɓan addu'a sosai a wajen. To nan ba yi da nesa da masallaci. In an dawo da ku masallaci, dama inda kuka shiga bus daga ƙofar masallaci ne aka zagaya da ku. Akwai kuma Uhudu, Uhudu, dutsen Uhudu, addu'a gun karɓaɓɓiya ne. Akwai kaburburan sahabbai a gefensa. To kabarin sahabbai ɗin su da dai an katange wajen da jambulo, an bar ƙofofi, sai dai ku leƙa ta ƙofar ku hangi kaburburan. Kabarin Hamza, sai da Hamza shi ma a gun yake. In kun zo wajen ziyara, za ku faɗi: "Assalamu alaikum ayyuhad darul mu'minuna wal mu'minati wa inna insha Allah lakum lahiqun." Muna muku sallama ku mutanen wannan makabarta, mu ma in Allah da za mu zo mu same ku. Sai ku yi addu'an da kuke za ku yi na buƙata, Allah zai karu addu'a. To wa'annan su ne wuraren. Mun faɗi Quba ko? Mun faɗi Quba ko? Yawwa, to da Quba da masjidin Qiblataini da Mustajaba. Akwai kuma masallaci da ya ce Sitta Masaji, a bayan gari ne da ake na Madina, inda aka yaƙin Kandaki. Kandak ɗin, Salmanul Farisi shi ya gaya manzon Allah ce mu a garinmu in an kawo mana yaƙi, muna tsoro za a kawo mana yaƙi, muna tona rami mu kewaye garin da rami yanda doki ba zai iya tsallakawa ba, da ƙafa ba za a iya tsallakawa ba. Sai manzon Allah ce to mu ma ai haka Madina. Shi aka kewaye Madinan da wannan ramin. To amma yanzu an mai da wajen kwalta, yanzu kwalta ne a wajen, kaga kwalta ne, to da nan ne ramin. To masjid Sitta Masajid din kuma an rushe su, an yi masallaci guda ɗaya, amma dai yin addu'a karɓaɓɓiya ne a wajen. To da wannan ma wajen karɓan addu'a ne. Da fatan mun takaita sai me?
A ce a sa shi addu'a wanda bai samu abin passport ɗinsa.
To.
Wannan na shine wurare takaitaccen bayanin aikin haji wanda Allah ya sa za su je, za su ko da an musu bita, wannan din zai da amfanin su. Wanda kuma ba su samu zuwa ba, Allah ya sa da ko wannan zuwan ko baɗi, Allah ya sa kowa ya samu zuwa ta hanya. Akwai masu buƙatan addu'a a nan za a yi. Akwai ma wanda ya biya kuɗin hajjin amma fasfo ɗinsa har yanzu bai iso ba, yana so a sa shi addu'a, Allah ya sa fasfo ɗinsa ya iso. Ga shi jiya har an fara tashi, mutanen Maiduguri sun isa Saudiya. To kuma ba a san na Gombe koyaushe ne ba, amma dai kafin lokacin muna raja'in Allah ya sa fasfo ɗinsa ya iso, kuma su kuma zai su karɓi fasfo ɗin, su karɓi uzurinsa, su yi masa biza. Da fatan Allah ya sa mun ji daɗin wannan bayanin aikin haji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima angulik wal khatim ma sabaq nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.